To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana za ku ga mu tare da wani yaro ƙarami ɗan dambe. Za mu ji daga bakinsa wani ɓangare yake a harkar dambe. Ɗan yayi, ka gaya wa, kalli kyamara, ka gaya wa masu kallo sunanka. Ka ɗaga murya kuma.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Sunana Ɗan Yayi Shagon Ilele, ɓangaren kudu.
Ɗan yayi, daga wani gari kake?
Daga Daidai.
Kai ɗan daidai ne?
Eh, ni ɗan daidai ne.
Shekarunka nawa?
Siya shekaru na dai gaskiya za su kai 15.
15. Shekara nawa kai ka fara dambe?
Gaskiya na daɗe.
Ka kai shekara nawa kana dambe?
Kai, ai na daɗe, ba zan ma iya gane shekarun ba.
Tun kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Gaskiya dai tun da ina yaro ƙarami na fara dambe, don ban kai girma haka ba.
Kamar misali Kamar misali ɗan shekara nawa?
Kamar yana ɗan shekara 13.
Ka fara dambe? Shekaran ka 15 kuma yanzu? To ka kai shekara 2, shekaran ka 2 kenan kana dambe.
A na daɗe gaskiya yana dambe.
Menene ya sa ka dambe kana ɗan yaro, bayan ana ganin yanzu kamar ka ya kamata a ce kana makaranta? Menene ya sa ka fara dambe?
To ni gaskiya abin da ya fara dambe, ina kallon dambe kuma suna burge ni. Shi yasa ni ma na ce to in Allah ya yarda ni ma na yi sana'ar nan, kuma in Allah ya yarda ita ce hakan zai sa mafi alkhairi. Allah ya canza mana sana'a, ba wai fata muke yi mu dawwama a wannan sana'ar ba. Muna roƙon Allah, Allah ya fidda mu daga wannan sana'ar. Kuma ni kallon ɗan dambe ne da nake yi suna burge ni, suna shiga raina. Da dai na fara dambe daga ɓangaren arewa, sai na dawo kudu ina dambe. Da na dawo kudu sai na koma Shagon Ilele. To shi ne kawai abin da ya burge ni.
Ɗan yayi, mahaifiyarka tana da rai?
Tana da rai.
Mahaifinka yana da rai?
Yana da rai.
Menene ya sa mahaifinka uba da mahaifiyarka ba su ce ka tsaya kai karatu, kai makaranta ba, ka suka bari kana dambe? Menene ya sa?
A gaskiya an mun magana dan dambe zan bar dambe ko ba zan bar dambe ba, na ce su yi haƙuri, in wannan abun ne ya fi alkhairi za su gani, in kuma ba wannan abun ba ne ya fi alkhairi za su gani. To shi ne suka ce to yanzu ba zan tsaya in yi karatu ba. Shi ne na ce to ni gaskiya wannan harkar na ga tana burge ni. Ina so in shigo ciki, na roƙe su don Allah su yi haƙuri su yafe mun. Ina so in shiga cikin wannan harkar. Suka ce to Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa hakan shi ya fi alheri.
Daga lokacin da ka fara dambe, ka zo kana dambe har ka zama, da kana arewa kamar yadda ka faɗa, ka dawo kudu. Menene ya sa da ka shiga arewa, daga baya kuma ka canja ka dawo kudu?
A gaskiya da akwai wani autan Ali, gaskiya shi yake takura mun. Da lokacin ko shaye-shaye ban yi, ya zo ya ce ina shan sholi, ina shan meye, ina shan meye. To ni kawai ya ɓata mun rai, shine kawai na ce ni zan koma kai kudu gaskiya.
A to baka ganin shi autan alin nan kila son ka yake saboda ya ga kana shaye-shaye, shi kuma baya son ya ga kana shaye-shaye, shi yasa yake maka faɗa?
A lokacin ma komai ban yi, komai a damben lokacin mu mun dai fara, amma ba wai muna zuwa kullum ba ne ba. Kawai wata rana na taho kawai sai ya tsaida ni. Wai wannan yaron daga kallon alama ka kai ɗan shaye-shaye ne, meye meye. Na nuna mai ni fa ba ɗan shaye-shaye ba ne ba gaskiya. To ni in dai kan dai ina arewa ne ake mun haka, to ni zan koma kudu gaskiya.
Sai ka dawo kudu.
Eh, na dawo kudu.
Daga lokacin da ka fara dambe, yanzu a dambe wa kake so kaga kayi koyi da shi, kaga ka zama kamar sa tsakanin kudu da arewa da kuma gurmaɗa? Wa kake so kaga ka zama ɗan yayi ya zama irinsa?
Gaskiya Ramadan.
Ramadan kake buri kaga zama irinsa? Me yasa kake so kaga ka zama kamar Ramadan?
Saboda gaskiya shi ma ɗan dambe ne, ba adawa gaskiya. Shi ma ɗan dambe ne, yana buga dambe, kuma na ga shi ma mai lokaci ne. Shi ne nake roƙon Allah, Allah ya ban irin lokacin shi.
Na ga kamar arewa, kudu akwai 'yan dambe sosai, kuma kai ba kudu ne. Ya aka ka ji ka fi sha'awar ka zama kamar Ramadan? Baka ji ka fi sha'awar ka zama irin su wani wasu jarumai a kudun ku ba?
To gaskiya Ramadan dai ɗan dambe ne, ba adawa. Ba wai don kai yana kudu ba zan ce wai na ƙi shi. Gaskiya saboda ni Ramadan yana gaskiya ya burge ni, ya shiga raina.
Shine nake roƙon Allah, Allah ya sa in zama kalar shi.
Ya baka zama shagon sa ba?
A ai kawai na riga na fito a kudu ne, kuma ko lokacin da na fito a arewa shagon Bahaushe ne ni. Sai na koma kudu, sai na dawo shagon Ilele.
Yanzu a dambe aƙalla yanzu ka yi shekara 15 a da haihuwarka, kuma ka yi shekara 2 kana dambe. Yanzu kana son idan ka kai kamar shekara nawa ne kake tunanin za ka bar dambe?
Gaskiya ni dai gaskiya ba wai tsufa zan yi ina dambe ba. In dai Allah ya sa na samu abin da na taimaki iyayena, ni ma na taimaki kaina, to zan haƙura da harkar dambe.
Ka fara makaranta?
Na fara makaranta.
Ajin ka a makaranta daga ina ka tsaya?
Gaskiya daga aji 3.
Firamare ko secondary?
Firamare.
Daga firamare? Yanzu idan wani ya zo ya ce ɗan yayi ka bar dambe ka zo in saka a makaranta ni zan biya. Za ka yadda?
A zan yadda mana, don karatun ma zai ƙara min wani ilimi. Ai dambe ba dole ba ce ba. Dambe ba cewa kai ka zo don dole kai ba. Kai ka ga dama ka sa kanka, kuma haka kai ka ga dama kai za ka fidda kanka.
To amma me yasa to da iyayenka suka ce ka zo kai karatu ka ƙi ka tsaya kai karatun ka tafi ka taho kana dambe, bayan yanzu kuma ka ce akan wani ya same ka ya ce zai biya ma kuɗin makaranta?
To ai a lokacin ban sha wahala kamar yadda na sha ba. Kamar yadda na sha yanzu, saboda gaskiya yanzu na sha wahala gaskiya.
Au, yanzu ka sha wahala ne? Wahalar me ka sha?
A wallahi na sha wahala.
Har gargaje ka kenan.
Wallahi.
Eh eh, menene a dambe, menene ya baka wahala a dambe?
Gaskiya a dambe abun da ya fi ban wahala, abun da ya fi ban wahala shine wai mu zo wai muna dambe da kai, wai kai ka nuna wayo. Ni ba zan nuna ma wayo ba sai kai ka nuna wayo. In na kawo ma dambe kai ba ka kawo min dambe, sai dai ni in je kai ka taho. To irin wannan abun ne na tsana a dambe.
Shi ne baka so? Wane ne a ɓangaren kudu ko gurmaɗa ka fi jin daɗin dambe da shi?
Gaskiya a arewa kaga Guguwa ina jin daɗin dambe da shi.
Guguwan Autan Mamman.
Eh, kuma ga Gurmaɗa nan akwai yara Gurmaɗa su ma ina jin daɗin dambe da su gaskiya.
Kaman wa da wa?
Kamar wani akwai wani ana ce mai shagon Sifana, akwai shagon Autan na Aisha, akwai shagon Garkuwar Kurma. To ga dai su nan dai yaran dai suna da yawa.
Ka ce kai ɗan diye-diye ne.
Eh.
Wane lokaci kake ɗauka baka je gida ka ga iyayenka ba?
A gaskiya ban kai, ban wuce irin wai ban dai kai dai sati dai 6 nake zuwa in ga gida.
Wata 2 kenan.
Eh, ban kai sati 6.
To ana ganin kuma ga diye-diye ga baki ga tsakanin Marba da diye-diye ga baki ga hanci. Me yasa ba za ka dinga zuwa duk sati ba kana gano iyayenka? Kila in suka sa maka albarka, in suka sa maka albarka kila damben ma za ta fi armashi a wajenka.
To ai sai To ai abun da ya sa in Allah ya yi za ka samu abu, in Allah ya ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Kullum sai na roƙi Allah, Allah ya ban kuɗin motar da zan je gida. Kullum sai na roƙi Allah, in dai ka ko satin nan ban yi dambe ba. Haka na haƙura kuma na yi niyyar in je gida ban da kuɗin mota.
Idan ka yi dambe ka samu kuɗi, kana zuwa ka kai musu wani abu iyayenka?
Gaskiya ina kiran ta in tura mata 3,000, 5,000, dubu huɗu.
Mahaifiyarka kenan.
Eh.
To yanzu misali a harkar damben nan ɗan yayi, kamar yadda kace kana buri ka zama kamar Autan Mamman. Idan kuma ka mallaki kamar menene yanzu a ce yau gashi ɗan yayi ya mallaki abu kaza zai bar dambe?
To roƙon Allah zan yi, Allah zai sa dai mu fita dai a sana'ar nan. Ni dai in Allah ya ban sa'a na taimaki iyayena, na taimaki mahaifina, na taimaki uwata, zan bar harkar dambe na taimaki kaina, sai in bar harkar dambe.
Yanzu misali a ce ɗan yayi ya samu kuɗi a harkar dambe. Yanzu misali sai in buɗe wani shago na provision, sai yanzu in ce ɗan yayi zauna mun ka tsare mun amma ka bar dambe, za ka bari?
A gaskiya gwara ni ma in dage in kwantar da hankalina, in kwantar da zuciyata, ni ma in mallaki nawa na kaina. In roƙi Allah kuma Allah ban sa'a in haɗa nawa na kaina.
Su waye masu gidajenka a dambe cikin 'yan kallo?
Gaskiya ina dai da masu gida da yawa gaskiya.
To gaya mun mutum uku.
Akwai dai wani dai yana zuwa ban san sunan shi ba, inyamuri ne dai.
Eh.
Yana zuwa. Akwai wani dogo ne shi, ana ce mai Dogon Inda.
Eh.
Shi ma mai gidana ne. Akwai wani a nan yana nan Fafe, shi ma ban san sunan shi ba, mai gidana ne.
Yanzu a harkar kiɗan dambe Wanne kiɗa ne a cikin makaɗa? Wanne makaɗi ne in yayi ma kiɗa, in yayi ma kiɗa kake jin cewa ka haukace, kana jin kamar zaka iya daki ƙasa, zaka daki babu?
Gaskiya Baba Labaran ne.
Duk makaɗa? Wanne kiɗa ya fi maka wanda a kiɗan kake jin kafin kana yana tsuma ka a kiɗan, wani irin, wani kalan kiɗa ne?
Gaskiya na farko dai na ɗaya, idan aka yi min kiɗan Zazu ko aka yi min kiɗan Ilele. Su kaɗai ne.
Abu na ƙarshe idan yayi harkar dambe, ina da ina da ina ka je a harkar yawon dambe?
A gaskiya ban yi yawo ba, duka duka gari uku ne.
Ina da ina ka je?
Daga Kano, Katsina sai nan garin.
Ina ka fi jin daɗin zama?
Gaskiya Katsina na fi jin daɗin zama.
Ka fi jin daɗin zama a Katsina? Ka fi jin daɗin zama a Katsina?
Na fi jin daɗin zama a Katsina.
To yanzu da abu na ƙarshe, me fatanka a harkar dambe? Fatanka?
To ni dai ina roƙon Allah, Allah ya fidda mu a sana'ar nan. Kuma Allah ya sa ba a cikinta za mu dawwama ba, Allah ya ba mu sana'a ta alkhairi.
Akwai tambayar da na so in wa ɗan yayi. A matasa irin ka, yara da suka taso suna dambe yanzu, menene kake ganin suna yi wanda kake ganin ya kamata a ce sun gyara?
A gaskiya yara yanzu dai irin abokaina.
Irin sa'anninka, eh.
Akwai masu zuwa su je su yi abin da bai kamata ba.
Kamar me?
Suna zuwa ko su je su duki mace bata musu komai ba, ko kawai su je su ta shaye-shaye, suna shan kolo me me. Idan na gan su zan ce musu wannan kolon da kuke sha bai kamata ba, ya kamata ku bar shan wannan abun, wannan abun ba abun sha ba ne ba.
Ka ne musu faɗa kenan.
Eh.
To ɗan yayi. To masu kallo, ɗan yayi kenan Shagon Ilele muka tattauna da shi a wannan tattauna tamu a wannan shiri namu. Kuma kamar yadda na gaya muku, yaro ne matashi wanda zan so ku ba mu shawara a comment section domin shin ɗan yayi dambe ya kamata ya ci gaba da shi ko kuma karatu ya kamata ɗan yayi dai ya ɗora. Mu ji ra'ayoyinku a comment domin mu ji mu gaya wa irin matasa irin su ɗan yayi, domin shawarar ku 'yan kallo shine abin da waɗannan yara za ku ƙarfafa su domin yin sana'an nan ita ce alkhairi a wurinsu ko kuma zuwa su yi karatu ko kuma wata sana'a. Masu kallo, muna godiya. Kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad. Domin bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Za ku lalube mu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV Matatar Gaskiya, da kuma tashar mu ta ba su lalaban mu kuma a Facebook, za su lalube mu a Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu lalaban mu a tashar wato Instagram, TikTok da kuma S Twitter kenan, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Masu kallo, dan yayi kace su subscribing.
Ku yi comment, ku yi subscribe, muna nan.
Za su dinga kallon wasannin ku ko da wani lokaci
Za su dinga kallon wasannin damben mu irin zuwa Asabar, Lahadi, Juma'a, Litinin, Talata, Laraba. Muna nan dai ko dai yaushe. Muna nan dai muna
Don masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan yayi, mu gaisa. Assalamu alaikum.